Za ka kawo mai rashin mutunci? Kace ni za ka kawo mai rashin mutunci?
Lillahi wa
Eh? Ni za ka kawo mai rashin mutunci?
Bai haka.
Ni za ka kawo mai rashin mutunci?
Ya haka?
Ni za ka yi wa? Eh? Ni za ka kawo mai yashe? Eh? Ni za ka kawo mai yashe zamani? Ni za ka kawo mai yashe zamani? Shiru na sama. Shiru. Na saki shi.
Ya Allah, jama'a ku taimake mu, zai kashe shi.
Shiru da baki. Ya.
Ke Nana, wani abu ne ya faru na ga kin firgita?
Wani irin mafarki ne.
Ko dai da nauni danne ki a mafarki? To menene ya faru?
Ina ya kulle.
Zai ma buɗe. Matan gidan nan ne. Ina matan gidan nan suke? Ina matan gidan nan suke ko ba kwa ji ne?
Dan sarki, lafiya? Ka shigo gidan nan ba ko sallama?
An ƙi yin sallamar, mijinki nake so in gani. Magana nake.
Wai lafiyan kanka kalau?
Lafiya ta lau.
Dan sarki, wai kan da sa rashin kunyan ka yayi yawa ne.
Ku fito da shi na ce, shi na zo gani.
Aka ce maka baya nan.
Kai idan kai guntun yan shaye-shayen ka ba inda zaka sauke sai nan.
Kai?
Eh?
Ni kike gaya wa magana?
To ai ko da ba mu muka haife ka ba, ai mu matan kanin mahaifinka ne. Kake mana wannan cin kashin.
Albasa dai bata halin ruwa ba.
Ka make ta. Idan baka make ta ba, baka ƙaunar Allah. Cin mutunci ma a cikin gidana? Yanzu abin da ka zo kai wa mata na, kai magwagwa haka? Ne ce kai magwagwa haka?
Malam, ni ba wannan ba ne ya kawo ni. Ka gani, maganar ta kawo daban.
Me kawo ka?
Na zo ne kawai ka bani dukiyata. Dukiyata da ka hau kai, ka bani kawai.
Dukiyarka?
Eh.
Dukiyarka?
Eh, dukiyata ta gado. Ko ba za a bayar ba ne in ji labari?
Ba za a bayar ba. An yi karfa karfa a dukiyar, duk abin da za ka yi ka je ka yi.
Wato yadda aka yi mun karfa aka hau kan kujerar mulkin, haka zalika dukiyata ma ba za a bayar ba ko?
Eh, da dukiyarta da mulkin an yi karfa karfa, wanda duk za ka gaya ma ka je ka gaya ma.
To billahi wal azim, tun da ka faɗi maganar nan, wallahi za ka ga tashin hankali.
Albasa ne ba ta halin ruwa ba. Allah wadarai.
Ku kuma kuka ƙyale shi.
Za mu mishi.
Ya za mu yi da shi?
Ya mana cin mutuncin da ya ga dama.
Ya mana duka?
To ba zai yiwu ba. Ai da ya haka da kun ɗauki sanda kun make shi.
Ko ke za ki kuje ji?
Wani ne na zai isa?
Yana neman duka Ai ba zai yi mu mai magana ba.
Ka dan ya mare ni?
Mu sha duka?
Amma dai ka san wa'annan su ma a matsayin iyayen da suke. Kuma abin da kai musu ai ba za ka je kai mu gwaggwa haka ba. Ko za ka yi mata haka? Kun ƙyale shi kawai ya kawai saka kai abin da ya ga dama?
Ya za mu yi da shi?
Abinci za ki bashi ko? Billahi wal azim sai kin bashi, kai kuma wallahi sai ka ci. Ka gani? Wallahi sai ka ci. Au, tambaya ma kake waye wannan? Eh, eh, ka zo ɗakin nawa sannan ka riƙa tambaya waye wannan? Eh, eh. Ni za ki bar shi mutunci. Sau nawa ina ganin ki bana son ganin ki da wani. Eh?
Haba ɗan sarki, haba, haba ɗan sarki. Aure na kake? Kai mata nawa ne da kai a cikin garin nan? Eh?
Buɗe baki zaki ki magana? Wallahi nuna miki ce ke ba ni da kyau wallahi. In gani ba ni da kyau nana. Ki zaurara sai in miki dukan tsiya wallahi.
Na gaji wallahi sai a
Ko?
Liman.
An gaji da ne.
Aliyu ɗan tsoho. Na kira ku ne don in nuna muku ta damuwa tawa. Damuwa kuwa akan wannan yaro ɗan sarki, wato ɗan yayana marigayi Sarki Mamman.
Allahu akbar. Allah ji kan gaji Mamman.
Allah ji kanshi.
Allah ya gafarta mai. Allah ya ji kan malam. Allah ya ji kan daga ce Mamman.
Liman, ina son tunatar da ku. Tun farko wannan sarauta da aka bani, kai ka sani ba na so ta ba ne. Ban so wannan sarauta ba. Shi ɗansa na so a ba. To amma aka samu matsala. Yaro ba kintsatse ba ne. Ya fi tsara ƙafansa. Bai ganin darajar manya.
Kuka ce ya za a ɗauki sarauta a bashi, kuka tilasta ni. To ga abin da ya biyo baya.
Gaskiya ne, wannan magana gaskiya ne. Dan ba a taɓa ɗaukan mutumin da zai zama to lalatacce a cikin dangi a can ɗauka a bashi shugabancin mutane ba. Yaron da bai ganin kowa da daraja. Yau inda yana ganin mutane da daraja, mu kuma ba za mu ba. Sai a ɗauka ba. To amma yallaɓai, gaskiyar magana ita ce babu maganin wannan abu sai addu'a. Kai da ci gaba da addu'a kawai. Allah shirya. Allah shirya.
Nan ga shi ne babba ai juji ne. A nan gaba ta bari ina kan jiga jima. Haka nan za ta mishi addu'a insha Allah. Har Allah ya shirye shi. Domin Allah shi ne mai shiryawa. Allah kuma Ubangiji ya shirye shi.
Alhaji ɗan tsoho, lamarin wannan yaro ya wuce duk yadda kuke zato. Yanzu cin mutuncin ma bai tsaya a kaina ba, ya tafi ga iyalaina. Ya ci mutunci na, ya ci mutuncin iyalaina. Haka ba zai yiwu ba. Haka ba zai yiwu ba.
Ba wani abu da ya zama to maganin wannan illa kwatankwacin addu'a kawai. Sai dai a ci gaba da addu'a, Allah shirya.
Lilo, na kuma san da haka. Amma ni a tunanina abin da ta bani, in tattara duk dukiyarsa, a kira ku, a kira mahaifiyarsa, a miƙa masa kayansa. Idan aka miƙa masa na huta da wannan matsala. Sannan na biyu, wannan rawani zan je in samu hakimi in miƙa masa, ku nemi wanda ya kamata ku ba. Don ni in samu kwanciyar hankali, iyalai na su samu kwanciyar hankali. Abin da na ga ya fi
Babbar magana.
Ban gane babban magana ba. Kana nufin ka ce ba za ka iya aure na ba?
No, kin gani, kin san shi magana aure dole ne sai ana saka magabata da manya a ciki da sauransu, amma kawai ki dubi zaman da muke, sai mu je mu ce musu aure za mu yi. Ke ma kin san ba mai yiwuwa ba ne ko?
Watan dawa ba zaman amana nake yi ba kenan.
Ina baki kina kin karɓa. Kin gane? Shi aure, magana aure akwai wasu ka'idoji da dole sai an bi. In babu wannan ka'idojin ba kin san aure lalacewa yake. To abin da nake nufi kenan.
Okay. Yanzu na gano abin da kake nufi. To shi ke ni ma sai ka ƙyale ni in fara cin gashin.
Wallahi ko dai na baki ne?
Na ina ka bani?
Ban baki ba. Wallahi na yajin kullun ke. Amma kin ga riƙe.
Nake ji ne. Kai, kai, zuwa ina?
Kai.
Ya kake fasa ƙofa ka dare?
Wallahi zan muku rashin mutunci, kun gane?
Kai ba ka ji ne ana ma magana?
Kai ja jiki, in ba ka ba sai in kai.
Shi wannan me yake takama da shi ne ana masa magana yana ji?
Saminu, Buhari ƙyale shi. Ba dai ya ta kama da gaci ba. In kere na yau zabo na yau, sannan za mu gami.
Yalla bai, gurin ka na zo. Na zo akan maganar dukiyar tawa ne, za a bani ne ko har yanzu an cinye din?
Kai, kai, wannan.
A riƙe abin ka. Ba na buƙata domin ba gurin ka na zo, ka gane ko?
Ko sai na miƙe ne kaga tsawona. Yanzu kai har za ka zo kamar mutane shi kunya nan gurin? In ba ga idan ba ga mutuncin mu ba, in mu ba mu da kima idan ka, wannan ba ganin mahaifinka ba ne.
Allah ya isa haka. Kai ɗan sarki, tuɓe takalmin ka samu wuri ka zauna.
Alai da tije, wannan magana ba magana ku bace. Shi ce duk abin da zan iya yi akan dukiyata in je in yi. Abin da yasa na zo kenan. Kawai a bani dukiyata.
Ya ci, ko bai sai ci dukiyarka ba? Nace ya ci dukiyarka, ko bai sai ci ba? Har za ka zo ka miƙe ka ni ma kamar mutane rashin mutunci.
Ka yi tunani.
Dukiyarka za a baka. Dukiyarka tana nan yadda take.
Amma albasa ba ta haɗin ruwa ba wallahi. Ka bani kunya.
A yadda dattijo, ka ƙyale shi. Ɗan sarki, ka zauna. Ka zo ka zauna, za a baka gado. Dukiyarka za a baka. Na riƙe maka dukiya a bisa amana ce. Ban riƙe dukiyanka don in ci ba. In na ci wannan dukiya na ci amana, kuma na san amana za ta ci ni. Kai ma idan na baka dukiyan, amanar ka ce. Idan ka ci amanar wannan dukiya, amana fa za ta ci ka, kar ka manta.
Wato halin gaskiya, duk inda aka ce ana maganan gado, da zaran fa aka ce za a yi rabon gado, to akan tada mamaci domin jin irin gwagwarmayar da ake yi. Kai yanzu saboda Allah ɗan sarki, ka so a tada mahaifinka ya ji irin wannan gwagwarmayar da ake yi?
To ai ni ba wani abu na ce ba, kawai cewa ne a bani haƙƙi.
Haba, haba ɗan sarki. Ka yi tunani da ƙwaƙwalwarka. Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, ka fito a babban gida irin wannan, a wannan masarauta namu, na wannan gari namu na Babban Tudu, fi sabilillahi kana ɗaya daga cikin wanda za su faɗi a ji a cikin garin, a ce kana wulaƙanta da kanka, ka wulaƙanta da iyayenka. Me amfani irin wannan? Ka yi tunani da ƙwaƙwalwar kanka. Yanzu ya kamata a ce wannan kujerar kai ne kake zaune kanta. Muna gefen ka, muna zaune muna kallon ka. Muna gyara kimtsi. Fi sabilillahi waye zai bata saboda Allah, saboda Annabi? Yanzu fi sabilillahi abun wannan ba abun kunya ba ne ce an zo nan an same kana sa isa da kai da ƙanin mahaifinka. Me ya amana shi tsakanin kai da shi? Tun lokacin da mahaifinka yana raye, Allah ya gafarta mai. Ka yi haka? Ba da ma faɗi muku magana ku kuma mutane kamar an ƙi jini ku ne.
Alhamdulillah. Ga liman, ga dattijo, dukkansu sun isa shaida na ba da wannan dukiya. Magatakarda,
Allah ta yama.
Je ka kira man gwaggo.
Ai haka. Daga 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 tukuna. Allah ya taimake ka. Ba a yi saurin yanke hukunci ba tukuna. Babban abin da ake buƙata yanzu shine shiryuwan wannan bawan Allah, wato ɗan sarki. An kai daɗe.
Haba, haba. Dan sarki, dan Allah dan Annabi, ni na roƙe ka. Ka sake tunani. Gadon ka dai ba an hana ka ba ne. Amma wannan halin da ka shiga, ita sa hana ka kuɗinka. Komai naka yana nan, gara bai taɓawa balle a ci sa ba. Me zai faru da dukiyarka? Ka yi tunani, a ɗauki dukiyarka a baka, ba wani wanda zai riƙe ba.
A ɗan sarki, ina son maka nasiha. Ka yi tunani da kyau. Da ba haka kake ba. Tun kana ɗan jariri, haka kai ga war haka. Kuma ita mutuwa tabbas ce. Yanda mahaifinka ya rasu, Sarki Mamman, a kwana a tashi, kai ma za ka mutu. Dukkanmu gaba ɗaya za mu mutu, za mu tarar da wanda suka riga mu.
Kawu, ka yi haƙuri. Na san na ɓata ma rai. Ka yi haƙuri kawai.
Ba komai. Na yafe maka. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na yafe maka.
Lafiya ɗan sarki.
Ɗan sarki, ɗan sarki, ɗan sarki, ɗan sarki, ɗan sarki, ɗan sarki.
Wai me yake faruwa ne?
Ba komai.
Haba, ya za ka ce mun ba komai? Tun da ka zo ka zauna ka yi shiru, ina magana ka yi banza da ni, sannan ka ce mun ba komai. Gaskiya.
Ke, wallahi lafi kake ce zaki uzura wa rayuwata. In kika uzura min wallahi sai ke bai hankali.
Dan sarki, ɗan sarki, ɗan sarki, ɗan sarki,
Ina wuni gogo? Gogo, ina wuni?
Lafiya.
Dama na zo miki magana ne akan zancen gado ne. Na je mun yi magana kuma.
Kaga dakata. Ba na so in ji wani zancen gadon nan naka. Kan ƙara ji ka saka ni a cikin maganarka. Ka ji ko? Saboda ka je ka samu ƙanin mahaifinka. Ka ci masa mutunci, ka gama fitsare kafarka, ka fitsare kafarka, ka rasa duk ba abin da baka yi masa ba. Na cin mutunci, na wulakanci, duk ka masa akan zancen gado. To kaka ƙara sana cikin lamarinka, ba ruwana. Ba ruwana da kai. Ka ji ko?
Gogo, dama na zo ne kawai don gafara a gurinki akan abin da ya faru. Da abin da ya faru a baya ya zama ya wuce. Kuma ina so ma ke da kanki je ki same shi kawai ki ba shi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ba za a kuma ba.
Dan a haƙiƙanin gaskiya ka ina cikin baƙin ciki da takaici a irin abubuwan nan da kake yi. Gaskiya. A ce kana cikin babban gida irin wannan, kana ɗan sarki, jinin sarauta, a ce kana irin wannan abubuwa, ai abin ya ɓaci.
Ai shi yasa na ce ki yi haƙuri, ba za a kuma ba. In Allah ya yarda na tuba.
To.
Ba zan sake ba.
Dole in kwana da baƙin ciki, ina tashi da baƙin ciki. Amma yanzu tun da ka riga Allah ya shirya ka, ka yarda kana neman gafara, to na yafe maka. Na yafe maka, kuma zan je in nemi kawun naka in gaya masa, in ba shi haƙuri akan abin da kai. Allah ya maka albarka. Me wannan? To yanzu do Allah ka duba ka gani. Yanzu wannan mutunci ne? Na ce mutunci ne yanzu wannan? Kana ɗan sarauta, ɗan manyan mutane, a ce kana wannan yanzu wannan ai ba ƙaramin wulaƙanta kai ba ne wannan. Duk mutumin da ya kunna wannan yake sha, duk mutuncinsa a idon mutane ya zube. Ba za a ƙara ganin ka da mutunci ba. Kuma a je yanzu a gaban surukanka kai irin wannan, me za ka ce? Kaga karewa, ga jin kunya, ga ba mutunci, gashi kuma babbar ma wannan. Yanzu lafiyar jikinka kaɗai ma ai ta ma abin cikin matsala take. Kai kanka ka san cewa duk wanda yake shan wannan tabar ta huhu take yi. Likitoci ma sun yi bayani cewa a daina sha saboda tana lalata huhu. To yanzu idan huhunka ya je ya lalace, kaga shi dai huhu ba canja shi ake yi ba. Idan ya riga ya riɓe, shikenan sai mutuwa. Ka gama.
Ki haƙuri gogo, ba zan kuma ba. In dai wannan ce, insha Allah daga yau na rabu da ita.
Ustaz Sheikh Malam ɗan sarki babban tudu. Wata barar aka samo ne don yallaɓai ya sakar mana gadon mu?
Ko kaɗan. Shiriya ce kawai ta zo daga Allah. Kin san Allah ya shirye ka, abubuwan da kake a baya duk sai ka bar su. Ka ɗau kuma hanya madaidaiciya. Ke ma kanki dama so nake ki shigo, akwai magana da nake so in yi da ke. Yau ce ranar ki ta ƙarshe a wannan gidan.
Ma'ana ina so ki tattara kayanki, gobe da safe zan taka ki je tasha. Ki roƙi gafara wajen Ubangiji Allah ya gafarta miki. Sannan kuma in kika koma gida, ki roƙi gafarar iyayenki. Duk lokacin da Allah ya sa kika samu miji, ki aure. Amma wannan zaman da muke ya kamata a ce ya zo ƙarshe.
To yanzu idan ka rabu da ni, wa zai aure ni?
Allahu ghafurur rahim. Allah mai hikima ne kuma mai gafarta bayansa ne. Saboda kan Allah ya gafarta miki, yana tare da ki. Shi ya san zaɓin da ya fi dacewa a gare ki, kuma shi zai fito miki da wanda zai aure ki. Ki sa wannan a zuciyarki.
Ɗan sarki, ina neman wata alfarma a wajenka.
Ta me kenan?
Ina so ka yi min alƙawarin za ka aure ni. Domin kai kaɗai ne ɗa namijin da ya kwanta min a rai, wanda kuma nake ganin zan iya aure.
To na karki damu. Na yi miki alƙawari. Kin ji ko? Allah ya sa mu dace.
Ga ɗan sarki da Nana na ban kwana, za mu rabo da juna. Sai wata rana za mu gana, ai tafiya ba mutuwa ce ba.
Ɗan sarki da Nana na ban kwana, zan rabo da juna. Sai wata rana za mu gana, ai tafiya ba mutuwa ce ba.
Gari ne zai zafi, mun rabu ba a san zuciya ba. Sabo shi ake wa kuka, in ba so kuwa ba za a yau ba. Ma'anar so a zuciya, a riƙe amana a kau da zamba. Rabuwa tana da zafi, shi lokaci bai duba sabo ba.
Ga ɗan sarki da Nana na ban kwana, zan rabo da juna.
Sai wata rana za mu gana, ai tafiya ba mutuwa ce ba.
Allah sarki duniya, wata rana komai zai wucewa.
Daɗi ne ko wuya, ai wata rana suna gushewa. Zuciya ki faɗawa masoya su riƙe amana sai kulawa. Mi amfani da dama in ta wuce ai ba za ta dawo. Ga ɗan sarki da Nana na ban kwana, za mu rabo da juna.
Sai wata rana za mu gana, ai tafiya ba mutuwa ce ba.
Ko ba mutuwa da tsufa, zama na bariki babu riba. Mai rabo shi za ya gane, yana dama har ya tuba. Duba da kyawu na niyya, afuwa Rabbu ba zai ƙi ba. Ɗan sarki da Nana mun bar zama na bariki ba za mu dawo ba.
Ga ɗan sarki da Nana na ban kwana, zan rabo da juna.
Sai wata rana za mu gana, ai tafiya ba mutuwa ce ba.
Sai wata rana za mu gana, ai tafiya ba mutuwa ce ba.
Ga ɗan sarki da Nana na ban kwana, za mu rabo da juna.
Sai wata rana za mu gana, ai tafiya ba mutuwa ce ba.
Hawaye suna zubowa, mu daina kuka, za mu gana. Garin masoyi bai da nisa, za na taho ko dare da rana. Zami zaman kaɗaici, yaushe idanu za su gana. Haƙuri ya zama dole gare mu idan muka yi mun yi haiba.
Ga ɗan sarki da Nana na ban kwana, zan rabo da juna.
Sai wata rana za mu gana, ai tafiya.
mu gana, ai tafiya ba mutuwa ce ba.
Ɗan sarki da Nana na ban kwana, zan yi rabo da juna, sai wata rana za mu gana, ai tafiya ba mutuwa ce ba.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya. Madalla, ɗan sarki kenan. Yanzu dan Allah ko kai fa, ya kake jin jikinka yanzu kai kanka? Da mu'amalarka da jama'a yanzu ya kake gani?
Wallahi sai dai in ce na gode Allah saboda yadda mutane suke mutunta ni yanzu suke karrama ni.
To madalla. To, ai shine nake so in gaya maka dama. Tunda yanzu Allah ya riga ya shirye ka. Dan Allah ka riƙe gaskiya. Ka ci gaba da mu'amalarka da mutane tsakani da Allah, kuma ka riƙe addini. A ci gaba da sallah. Kaga sallah makamin mumini ne. Tana hana aikata masha'a.
Dama na taho daga masallaci sai na ga goro, shi ne na siyo nake ce.
Madalla. Allah shi albarka. Allah shi albarka. Allah saka da alheri. To shikenan, Allah sa a gama lafiya. Na gode. Amin.
Dakata, ina son magana da kai. Alhamdulillah. Yaya maganan auren naka?
To dama dai na gaya gogo ta ɗan bani lokaci.
Batun a baka lokaci bai taso ba. Ni ina baka shawara, wata mai zuwa ka shirya kawai a yi wannan biki. A yi bikin aurenka, sannan kuma a yi bikin wankan sarauta. Duk a lokaci guda. Ka ji ko? Yanda ya kamata a yi kenan.
Ranka daɗe, cika kamalan mutum shine aure.
Yawwa.
Kai dai ɗan sarki in ka kintsa ka fidda yarinyar da zaka aura, ka bar wa manya sauran sha'anin. Ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
Wannan shine magana.
Ina so.
Dama ita yarinya ce dai.
Yarinyar ne kai da kai bayani.
Ita mahaifiyarka kuma kar ka samu damuwa. Ni zan je in same ta mu tattauna duk abin da ya kamata mu tattauna na wannan biki naka. Allah shi ma albarka. Allah shi ma albarka. Allah shi ma albarka.
Ɗan sarki.
Na?
Kawunka ya zo ya kawo kuɗi.
Cikin kuɗin gadon ka 100,000. Cewa ka je ka ɗan sassai kayayyakin da za ka haɗa kayan aure. Ko? Duk da dai kuma dai ni har yanzu fa ban san wace ce za ka aura ɗin ba.
To gaskiya da ma gogo ba wata bace da illa yarinya da muka zauna da ita tare, Nana.
Nana? To ban yarda da wannan yarinya iskar ba. Matuƙar kana so mu shirya, ka rabu da wannan yarinya.
Gogo, haƙuri zaki. Yarinyar nan ni ne mata alƙawari ba kan zan aure ta. Sanadiyar kuma wannan alƙawari da na yi mata, aka yi sa'a Allah ya sa ta shirya.
To alƙawari ɗan sarki, ɗaura muku aure aka yi da ita? Na ce ɗaura muku aure aka yi da ita, balle ka ce ya zama ka alƙawari. Sai ka ce mata ka fasa. Ko? Ka ce ka fasa ka nemi wata.
In kika duba ka'ida addinin musulunci ai ya yarda aure ta. Kawai istibra'i za ta yi, daga nan shikenan.
Na ce dai ban yarda ba. Ban yarda ka aure ta ba. Ka je ka nemi yarinyar da zaka aura. Amma ba wannan yarinyar ba. Ka ji na gaya maka.
Gogo, haƙuri zaki.
Kaga, ni fa ban yarda ba. Kamata ka bani kuɗi.
Ki haƙuri gogo.
Ka je ka sake tunani. Kai tunani tukunna. Ka ji na gaya maka. Kuka bani kuɗi.
Allah ya fice zuciyarki. Yaushe kika zo?
Ɗan sarki, kana lafiya?
Lafiya ne.
Wallahi tun ɗazu na shigo. Kuɗi ne ya yanke min, ba ni da kuɗin mota na zan ƙara so ne. Shi ne na tako da ƙafa na zo.
Me yasa baki jira ni ba tunda na miki alƙawarin zan zo?
Ni gani ne lokacin da ka ɗiba ya wuce. Shi ne na ce ni bari in dawo in ji ko ka fasa aure na ne.
Ko kaɗan ban fasa auren ki ba. Kawai dai abubuwa ne suka shige min gaba shi yasa, amma tunda kin zo yanzu shi ba damuwa in Allah ya yarda.
Ba wani abu ne in samu in ɗan ci, yunwa nake ji tun safe ba abin da na ci.
Ai ba wani abinci ma. Ina so. Ana ki haƙuri wallahi ban samu abinci ba, kawai dai na samu tsire da biredi da kuma ruwa na kawo miki saboda sun tashi. Lallai yarinyar nan ta gaji. To tashi ki ci abinci mana. Nana, tashi ki ci abinci. Nana. Lallai wannan yarinyar ta gaji. Nana. Da ki ba ruwa na. Kuma bai ci abincin ba ai ciki ki ba ciki na ba. Nana ke. Nana.
Nana, Nana.
Kana ji ko? Ni wannan patrol din na yau, patrol ba patrol mai wahala irin na yau.
Tabbas, tabbas, tabbas.
Kai, kai, Waye nan da kura cikin dare haka?
kai, kai.
Wai, mu ne. Dare mun kai za mu kai wa iyalanmu abinci daji.
Wai namiji, wake bari iyalin shi cikin daji cikin dare?
To sun ka zauna.
Kai namiji, kare hake, sai ka kawo wani hanya.
Oga, ni dai shawarar da zan baka inda zaka ji tanawa. Ka san mutanen nan da wauta. Mu rabu da shi kawai wuce mu ci gaba da aikinmu daga inda mu tsaya.
Kai jaye daga nan da Allah.
A'a kai.
Kai, kai, dakata, dakata. Kai, yau sai na ga abin da zai faru idan na ture buzu naɗi.
Kai ma in banda abinka, ka taɓa ganin abin da ya ture buzu naɗi? Ai bakar wahala ce kawai take ture buzu
Yau zan ganta. Dan sarki ne.
Dan sarki?
Tabbas dan sarki ne.
Ku je ku duba kuran nan, me a ciki?
To an gama ka.
Da Allah ku duba, ku duba, duba mun kuran nan. Me a ciki? Menene, menene ku?
Gawan mace ce.
Inna lillahi wa inna. Dan sarki. Kai, zan yau ku yi sauri ku kira 'yan sanda. Na riƙe shi gam, dan Allah ku yi sauri fa. Ku kira 'yan sanda, na riƙe shi gam. Kafa ku ɓata lokaci ba, ku yi gudu.
Ɗan sarki, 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 ɗan sarki.
Za ki iya gaya mana ko kina da wata masaniya game da wata rigima take aukuwa tsakanin ɗanki ɗan sarki da budurwarsa Nana?
Ni dai ban san komai a kai ba. Ba abin da na sani face abin da dai mutane suke faɗa, amma ban san wani abu a tsakaninsu ba. Ya zan yi ma in sani?
Yaushe rabon da ya miki maganarta?
Jiya da daddare.
Me ya ce miki?
A'a, ni ce dai na tambaye shi na ce ya maganan auren sa. Ya fito da matar da zai aura, sai yake ce min ita zai aura, nake cewa ni ban yadda ya auri 'yar iska ba.
Shi kenan abin da kika sani?
Shi kenan abin da na sani gaskiya.
Da gari?
Na'am.
Mu za mu koma.
To, mun gode.
Hajiya, idan dama ta ba mu damar mu dawo, za mu dawo. Ubangiji Allah ya ba mu alkhairi.
Mun gode. Mun gode.
Ɗan sarki, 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 ɗan sarki.
Aikin nan na jiya da daddare fa an ji jiki.
A gaskiya ba laifi wallahi.
Baba, ga wata bajawara wannan fa da ganin ta bajawara ce.
Ai kai matsalar ka kenan.
Bari in dan latsa haba ba za ka ce matsala ta. Ranke daɗe, ina kan magana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ranke daɗe.
Malam, ka ƙyale ni kaji.
Ke ba kuwa ce a garin?
Zai mai gida. Kai. Kawa ka biyo da daɗi gida. Je babana. Dare dare ya.
Kandasta, kandasta. Wai da maka wannan talasmin take da nisa ne?
Ai mun kusa, mun kusa, mun kusa.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Direba, direba, ku tsaya, sauka zan yi. Wallahi gardi muka ɗauko, shigan mata yayi. Gardi ne. Kwandasta, yi fakin in sauka, ba zan iya ba fa. Ku sauke ni.
Kai, ke mandiya muka ɗauko.
Ina katon gardi ka zo ka shige tsakiyar mu ka zauna. Ku sauke ni, ku sauke ni, ku sauke ni, ba zai yiwu ba. A'a. To ya sauke shi ko ni kuma in sauka, sauke shi ko in sauka.
Wai, wai, wai.
Kanin ba namiji ya shiga mata ya zauna kusa da ni, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ba zai yiwu ba.
Lardiya muka ɗauko. Oga, ashe mandiya muka ɗauko. Fita, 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 gafara nan, fita. Malam, nan ba mota inda bace, fita.
Ina sauka da Allah.
Fito. Fito malam.
Ka je ka shiga mata, ka shiga tsakiyar mata ka zauna.
Da Allah kin ga ki daina wa mutane ihu. Ki shiru da Allah.
Dan Allah da Annabi kar ku kashe min ɗa. Kar ku kashe shi a gaban ido na, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Gafara, mu gama da shi da Allah.
Dan Allah ka ku kashe min
Baiwa Allah. Me ya haɗa ki da wa'annan zaratan ƙarfi haka?
Wallahi, wallahi tallahi mijina ne ya auro tsohuwar karuwa. Ta ci alwashin sai ta kashe ni, ta kashe mijina, ta kashe ɗana don ta mallaki dukiyarsa.
Shikenan, ki haƙuri da yanzu kai ki ɗauki.
A'a, ni ba zan iya tafiya ni ni kaɗai ba, saboda idan na tafi ni ni kaɗai ko za su biyo ni ce za su kashe ni ko kuma su ce za su kashe min ɗana.
Wayo na shiga uku, ta kashe min miji, wayo na shiga uku, wayo ta kashe min miji, wayo ta kashe min miji.
To tsohuwar munafuka algunguma azzalima. Fito da ke kashe min miji ta Allah ba taki ba, ni ban mutu ba, ga ni nan daga ni har ɗana. Fito. Tsohuwar ki da babbiya makira ta gindin gadon Legas, to ki fito tsohuwa ala gidigo kwankwan cika.
Nana, dama kina da rai?
Wallahi da ku wannan ashe farkan Nana ne, shi ne suka haɗa baki suka kashe Alhaji.
Malam, me ya shigo da kai gidan jama'a?
Haɗuwa ne da baiwa Allah nan a hanya, na taimake ta. Sai ta ce in biyo ta in zo gidanta in gani. Abin da yasa na zo gidan nan kenan.
Haka ne?
Wallahi ba haka bane. Kaga ina riƙe da yaron nan a hannuna, kawai ya biyo ni daman da gudu zai fuske min dan, zai sace min.